Barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma mun yi zaɓe lafiya, Allah ya sa mu dace. Kowa dai ya san cewar an yi zaɓen shugaban ƙasa, an kammala shi, kuma Allah ya bayyana mana wanda ya samu nasara akan wannan zaɓe. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Shugaban Najeriya mai shigowa, wato Ahmad Bola Tinubu, ya yi wa matasan Najeriya wani alkawari a inda yake cewa babu zancen yajin aiki ko na jami'a ko ma wanne iri. Za mu tabbatar da cewar mun sama wa matasa aikin yi, amma sai sun goya mana baya, kuma harkokin jami'a za su bunƙasa. Sannan za mu tabbatar da cewar mun sama musu sana'o'i. Abin da muke buƙata a wajen matasan Najeriya shine kawai goyon bayansu da kuma addu'o'insu. Wannan batu ya fito daga bakin shugaban Najeriya mai shigowa ofis, wato Bola Ahmed Tinubu kenan, a matsayinsa na shugaban ƙasa idan har an rantsar da shi. To Allah ya sa mu dace, mu taya shi da addu'a, kuma Allah ya ba shi ikon riƙe mu cikin amana, domin babu yadda za ka yi idan Allah ya naɗa mutum a matsayin shugaba, duk yadda ka kasance da ƙiyayyar shi, babu yadda ka iya da shi. To Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya riƙo da hannayenmu gaba ɗaya. Mun gode.